Da sauraronmu a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin mu koyi rubutun Hausa, wanda yake zuwan muku daga wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Alhamdulillah, in ba a manta ba, a cikin shirye-shiryenmu na baya mun ɗauko wannan gagarumin aiki na ƙoƙarin gyara rubutun Hausa, duba da yadda wannan harshe Allah masa albarka ya samu ɗaukaka a faɗin duniya. Sai muke ganin cewa idan har waɗanda ba ainihin 'yan harshen ba na asali suna ta yi masa hidima, mu ya fi cancanta a matsayinmu na Hausawa, wanda yake harshenmu ne, mu tashi mu ma mu hidimta wannan harshe. A shirinmu na baya, in an tuna, mun kawo misalai na ainihin wasu kalmomi da yadda ake rubuta su, inda muka ba da misalin irin su shine, ni ne, ita ce da sauransu. Muka ce dukkaninsu ana raba su ne ba haɗewa ba. A yau insha Allahu za mu kalli wata daga cikin ƙa'idojin rubutun Hausan. Yau za mu kalli abin da ya shafi suna. A shi suna kalma ce da ke nuna abu mai rai ko mara rai, mutum ko dabba, tsuntsu ko ƙwaro, wanda ake iya gani da ido ko kuma wanda ba a iya gani. Wannan shine ta'arifi ko ma'anar suna. Sannan kamar yadda yake a kowane harshe daga cikin harasa na duniya, a harshen Hausa ma suna iri-iri ne, ma'ana yana da kashe-kashe. Misali, daga ciki akwai sunan yanka, akwai sunan yanka. To yanzu za mu ga kashe-kashen suna. So muna da sunan yanka, sannan muna da ainihin suna gama gari. Suna gama gari. To akwai na uku, akwai suna tattarau. Bayan shi ma akwai kaso na huɗu a ƙarƙashin dai suna, wanda ake kira suna gagara ƙirga. To a nan mun samu kashe-kashen suna har guda huɗu. Ga kashi na farko, ga kashi na biyu, ga kashi na uku, ga kuma kashi na huɗu. To za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya.